Mutane suna jin daɗin zama da kai. Ka iya ma'amala, ka iya zamantakewa, ka iya haƙuri, ka iya juriya, ka iya kau da kai, ka iya yafiya. Za ka yi rayuwa da mutane iri-iri, wani sakare, wani wawa, wani mai hankali, wani mace ce fa a siffar namiji, wani namiji ne a siffar mace, wani biri ne a cikin siffar mutum, wani kura ne da rigan mutum. Haka za ka ta ganin mutane iri-iri, ka ta ɗagan ɗabi'a iri-iri, ka ta abokai iri-iri, ka ta ‘yan uwa iri-iri. Wani a cikin gidanka za ka fara samun matsala daga danginka, daga ‘yan uwanka, daga shaƙiƙanka, daga li'abbanka, daga li'ummanka, wasu daga unguwarku, wasu daga ‘yan uwanka, wani daga danginka, wani abokan aikinka. Ka ta ganin abubuwa iri-iri da ɗabi'u iri-iri da halayen mutane iri-iri. Za ka gane cewa mutum shi kaɗai ne, wato za ka gan shi a siffarsa iri ɗaya, amma a ɗabi'arsa kowa daban ne. Duk mu biliyan 8 ɗin a duniya babu wanda aka maimaita, ba wanda aka maimaita. Yanzu haka mutane sama da biliyan 8 suke rayuwa a duniya, amma babu ƙwaya ɗaya da aka maimaita, babu biyu da aka maimaita guda ɗaya iri ɗaya. Kowanne daban yake, kowanne daban yake. Za a gan shi mutum ne, amma kuma kowa ɗabi'arsa daban, kowa halinsa daban. Wancan yana da wancan, ba shi da wancan, wannan yana da wancan, ba shi da wancan, wannan yana da wancan, ba shi da wancan, wannan ya cika a can, ya tawaya a can, wannan ya faɗi a can, ya tashi a can. Haka duk ɗabi'a mutane take. To yadda za ka zauna da mutane, wa khaliqin nasa bi khuliqin hasan, yadda za ka iya zama da mutane, kowa ka iya zama da shi, wannan ba ƙaramin arziki ba ne. Allah ya maka arzikin yadda za ka iya zama da iyayenka, ka zauna da danginka, ka zauna da maƙotanka, ka zauna da abokan aikinka, ka yi aure, ka zauna da iyalanka, ka haifi 'ya'ya, ka kula da 'ya'yanka. To waɗannan ɗabi'ar ba kowa Allah yake ma wannan arzikin ba. To wanda Allah ya ba shi arzikin iya zama da mutane, da haƙuri da mutane, da juriya da mutane, da karɓar yanayin mutane, wannan Allah ya masa babban arziki.